Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A sha sauraro lafiya. Ki yi haƙuri Malikat Juwairiya, amma ba zan iya bin ki ba. Na riga da na saba da rayuwata a nan kuma ta fi ma'ana da alfanu a gare ni. Kai ba ma a gare ni kaɗai ba, har da ita kanta sarauniyar. Ke da ma mutanen gari baki ɗaya. A'a, kar ki ce haka Gimbiya Junaini, domin a yanzu zamanki a nan yana cikin haɗari, barazana, firgici har ma da ɗimuwa. Ni kaina ai haɗarin ce wacce ke barazanar illata duk wanda yake kusa da ita ko ya raɓe ta. To kin ga in haka ne, me ye amfanin zamana da ku? Gara kawai ku bar ni in ci gaba da zamana a nan, ko na ƙarasa sauran rayuwata a cikin wannan lambun da ke gefen gari. Domin rayuwata da ku kasancewarta da kamar wuya, wai kiɗan ganga da lauje. Ba za ta saɓu ba, wankan kuturu da sabulu, domin a baya kin faɗi irin haka. Na amince, amma a wannan karon ina mai tabbatar miki da yanzu ba za ki yi nasara ba. Malikat Juwairiya, ki yi haƙuri, amma ba zan iya bin ki ba domin ina tsoron a koda yaushe zan iya rikiɗewa in zama macijiya gabaki ɗayana. To in hakan ta faru ya za ku yi da ni? Na daɗe da sanin gurin kwanan balbela daban da na hankaka. Ba abu ne mai kyau zai faru ba in suka haɗu wuri guda. Ko kin manta ba ku da wani magani da za ku yi ko ku bani a kan haka? Ba mu da shi, amma hakan ba yana nufin za mu bar ki ki ci gaba da zama a nan daga ke sai dabbobi da namun daji a nan ba. Tunda daga nan inda kike ba sauran gida gaba ko gida baya. Me yasa za ki tsorata gami da fidda rai dangane da samun lafiya a gare ki? Ki ƙaurace wa mutane, shin kina tunanin hakan shi ne mafita? Bari ki ji wani abu da za a ce za ki ji tsoron mutane da tuni sun fara kiwata shi a gidajensu. Amma da ya jajirce gami da sa dakiya a zuciyarsa kuma da bai tsorata ba, sai ya juye gami da rikiɗewa zuwa sarkin dawa. To me yasa ba za ki kwatanta abin da ya aikata ba? Aikata hakan abu ne mai matuƙar wuya, wai gurguwa da auren nesa. To me ya aibin haka? Ni ina jin daɗin rayuwata haka. Kuma Kiki tana ɗebe min kewa fiye da duk sauran mutanen da suke a tare da ni a nan cikin masarautar, tunda ina da tabbacin ba zan cuce ta ba, haka ita ma ba za ta cutar da ni ba. Saboda ko da na rikiɗe zuwa macijiya ba zan cuce ta ba, tunda ita ma dabba ce kamar ni. In ma na cutar da ita za a ce duk ɗaya, wai an yi ma tuwo ɓarin miya. Wai giwar ce kike ikirarin ta fi miki daɗin rayuwa fiye da kowa da komai? Wannan da a ce mutum ce sai in ce bita da ƙulli take miki. Bugun kabarin kishiya, to sai dai an samu akasi, ita ɗin dabba ce. Ƙwarai da gaske Malikat Juwairiya ita kaɗai ce wacce nake da ita a rayuwa wacce bata taɓa yunƙuri ko ƙoƙarin nisa gami da yunƙurin rabuwa da ni ba. Amma ita fa sarauniya da kanta ta zaɓa mana mu yi rayuwa irin wannan da take gudana a tsakanina da ita. To na gaji. Dama can zura miki ido ne, ta ya za a yi mutum ya rayu a wuri daga shi sai itatuwa, dabbobi da kuma tsirrai? To wai ma daɗin me kuturu ya ji da za ki ce kin fi son ki ci gaba da rayuwa a nan? Ba zan amince gami da lamuntar hakan ba. Kuna ba ni mamaki daga ke har mahaifiyar taki. Ni ce na haife ta, ita kuma ta haife ki. Bisa hannuna kuma a kan idona, to amma ban taɓa ji ko ganin makamancin wanda kuke rayuwa ba. Ke ko a hikaya, labari, tarihi da tarihin tarihi har ma da tatsuniya, ban taɓa ganin ko jin irin taku ba a ce ke da mahaifiyarki ba kwa haɗa idanu, ba kwa ga maciji a tsakaninku, balle a kai ga kun sha inuwa ɗaya da ita. Kai abin da sake, wai an ba mai kaza kai da ƙafa. Ita ta zaɓa mana haka, kuma ke ai kin san halina da nata ba ɗaya ba ne. Ba za mu taɓa iya zama wuri guda ba.
Ba zan iya jure ko ɗaukar zalunci da mulkin kama karya da take gudanarwa ba. Kuma ma dai kowa da mazauninsa, wai an ɗaura mai dungu ya saɓule. Wannan tsakaninku ne. Kuma dai ai kin san darajar ƙwarya ragaya. In ta sau ƙasa ta sauya suna. Duk daɗin da kike ji bai kai wanda za ki samu a cikin masarautarki ba. Kuma ma dai ai a yanzu zamanki a nan ba zai ɗore ba sakamakon abin da ke shirin faruwa a wannan ƙasar tamu. Ba ni da natsuwa kuma ruhina ba zai taɓa samun salama ba matuƙar kina zaune a nan. Kamar ya, wani abun ne yake faruwa? Tabbas wani abu ya faru ko yana gab da faruwa domin mahaifiyarki Sarauniya Junaina ita da kanta ta fara buɗe ƙofar yaƙi tsakaninta da ƙasar Bihinar. Domin a makon da ya gabata ta tsinci babban jirgin ruwan kwale-kwale a daidai bakin gaɓar kogin da ya yi mana iyaka da ƙasar Bihinar, ɗauke da mutane 20, sannan kuma da tarin makaman yaƙi a cikinsa. Ta sa an kama su gami da tuhumar abin da ya kawo su cikin ƙasarta. Cikin ƙasar tamu, amma suka ce wai igiyar ruwa ce ta jawo su har suka tsinci kansu a wannan ƙasar. Mu kuma ba mu amince gami da yarda da abin da suka ce ba, saboda wannan dalilin ne ya sa ba zan iya haƙuri ko barin ci gaba da zamanki a cikin wannan dokar dajin ba, domin ba shakka ko makawa sarkin Bihinar ba zai taɓa zuba ido yana kallon mu ba bayan mun kama masa mutanensa. Shi ya sa dole sai kin bar cikin jejin nan a wannan ranar ba sai gobe ba. Tunda na san duk kyan tafarnuwa bai iya albasa ba. Sai da Gimbiya Junaina ta ja wani dogon numfashi daga bisani ta ɗora da cewa, kin gani ko? Wannan shi ne dalilina na farko da ya sa ba na son zama ko rayuwa a cikinku, ko ba don lalurar da Allah ya jarabce ni da ita ba. Ta ya kuma a kan me zai sa ba za ta sake su ba? Su ma fa mutane ne, su yi tafiyarsu fa tunda sun gaya muku ba wajenku suka zo ba. Yanzu don Allah rayukan mutane nawa kuke son jefawa a cikin haɗari a kan hakan? Ko da yake ni ba ruwana, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Wata gigitacciyar tsawa Malikat Juwairiya ta daka mata wacce har sai da Gimbiya Junaina ta miƙe tsaye tana mai fiddo da daradaran idanunta waɗanda suke sak da na maciji ko macijiya, ta ce da ita, komai lalacewar masa ta fi ƙarfin kashin shanu, don haka ki shiga taitayinki, haka kuma ki iya bakinki. Lalacewar mu bata kai har wani ya zo cikin ƙasarmu ya ci mu da yaƙi ba, domin ko jimina ta nutsa kanta a taɓo ta fi ƙarfin a kira ta da kaza. To ta ya ma wani shashasha zai zo ya aikata mana abin da ya so ya fita ba tare da an hukunta shi ba? Don haka dole ne su karɓi hukuncin zunubin da suka aikata. Ni dai na san duk abin da ya samu Shamuwa watan bakwai ne ya ja mata. Dole ne mutanen ƙasar Bihinar su san cewa ƙasar Baiba buhun gaya ce, ba a cika ta a danna. Haba Malikat Juwairiya, me ya kawo wannan fusatar har haka? Idan har na faɗi wata kalma mummuna, ki gafarce ni, amma ba ina nufin haka ba ne har cikin zuciyata ba. Ban ga dalilin da zai sa in ɗauki furen kan juji in martaba shi ba gami da killace shi fiye da wanda ya tsiro a farfajiyar gidana ba. Jikata, ki gafarce ni domin ba furucinki ne ya fusata ni kaɗai ba. A'a, illa tunawa da na da irin cin kashi da kuma cin zarafin da masarautar Bihina ta yi mana ne. An bige mu kuma aka zo aka hana mu kuka, haka jinanan 'yan uwanmu suka ringa gudana a ƙasa. A banza a wofi tamkar ambaliyar ruwa daga kogi ba tare da wani ya kawo mana ɗauki ba. A yanzun ƙaryar ware-ware ta ƙare tunda har 'yar Fulani ta sai da gida. Domin a halin yanzun manya-manyan dakarun ƙasar Bihinar suna hannunmu, sai yadda muka ga dama za mu yi da su. Jikin Gimbiya Junaina duk ya sanyi har ta kai ga fuskarta sai da ta nuna hakan. Ki gafarce ni ya shugabata, amma ina son ki bani labarin asalin abin da ya faru a shekarun baya, ba kamar yadda kika taɓa lasa min zuma a baki ba. Tsohuwar gaba kenan. Amma tabbas na miki alƙawari akan zan baki wannan labarin, amma sai in mun koma masarauta tare da ke. Tsohuwar gaba kuma tsakanin masarautar biyu? Gimbiya Junaina ta sake tambayar ta. A'a, ba dai masarauta biyu ba, sai dai masarauta uku. Har uku ya shugabata? Tabbas kuwa, amma ki bar komai sai mun isa masarauta.
Har yanzu zuciyata ta gaza amincewa gami da yarda akan in amince in bi ki. Ya ke jikata, ki sani na shirya ma duk wani abu da kike jin tsoronsa. Ta katse ta, kamar ya? Ina son in san wani irin shiri kika yi ma wannan rikitaccen al'amarin da yake bibiyar rayuwata. Sai da Malikat Juwairiya ta ja dogon numfashi kana ta bata amsa da cewa, Bokanya Aziza na kan hanya tare da muƙarrabanta, za ta zauna da mu har zuwa sanda za ta samo makarin jifan da aka yi miki. Ni fa kin ji matsalata da ku. Ba yanda za a yi abu ya same ka sai ku ce asiri ne ko jifa. Ni ciwo na jarabta ce daga wurin Allah, shi ne kuma kawai zai yaye min. Haka kika sha yawan faɗi, amma har kawo yau ban ga abin da ya sauya ba. Duk miƙa lamarin naki a wurinsa da kika yi. Ba wai ya manta da ni ne ba, a'a, yana sane da ni, jinkirin ma na daga cikin ƙaddara da jarrabawar da ya min. Ban da wani lokaci isasshe balle har in tsaya sauraron wannan shaci faɗin naki. Don haka ki tashi ki bi umarnin da na baki. Zan so a ce zan iya abin da kika ce da ni, to amma a gare ni ba wai iya lalurar da nake fama da ita ce damuwata ba, a'a. Har yadda zamana da ita zai kasance. Ƙalubale ne gare ni babba. Kuna ba mu mamaki daga ke har ita. Wai yanzu mahaifiyar taki ba za ki iya kiran sunanta ba sai dai ki ce mata ita? Ke ko sarauniya za ki iya kiranta da shi in ba za ki danganta kanki da ita ba, a matsayin wadda ta kawo ki duniya. Ki yi haƙuri Malikat Juwairiya, amma a nan ban san me kuma zan ce da ke ba. Ina so ki sani kuma ki sa a ranki alaƙar jini ce tsakaninki da ita. Duk rintsi ko tsanani kar ki manta da hakan, kuma da gaske nake. Na shirya ma komawarki cikin masarauta a wannan ƙadamin, domin har da wannan matsalar sai da na nemo makarinta. Makarinta kuma menene makarin nata? In mun je kya gani, don haka ki tashi mu tafi domin ba mu zo da niyyar daɗewa ba ko kuma mu yi dare. Amma ya shugabata, ina neman wata alfarma idan har tafiyata ta zama dole. To da a bar ni in tafi da Kiki, inda hali kuma da yiwuwar hakan, domin Kiki ce kaɗai halittar da nake jin daɗin rayuwa da ita. In kika cire ke, kawuna Ishmal da Kuyanga Jazila. Ki taho da ita domin masarautar Baiba gidan kowa da kowa ce, ciki har da Kiki. Ta ƙare zancen nata fuskar ta ɗauke da murmushi. Ita kanta Gimbiya Junaina murmushi ne ɗauke a saman fuskarta, wadda ta ɗauki lokaci mai tsawo ba ta yi ba har tana mai cewa, ko zaki na ɗauka kenan za ki bar ni in tafi da shi? Ƙwarai ma da gaske, ko da dukkan namun daji da dabbobin cikin jejin kika nuna kina son tafiya da su, zan amince gami da baki damar tafiya da su, saboda ke kanki kin san a cikin masarautarmu muna da inda za mu ajiye su. Kuma bugu da ƙari buƙatar ta fito daga bakin sarauniyarmu ta gobe, Gimbiya Junaina. Ta ƙare zancen nata tana mai sakin wani murmushin, sai dai akasin haka ne kwance a saman fuskar Gimbiya Junaina. Da haka suka tashi ba tare da sun ɗauki komi daga cikin muhallin da Gimbiya Junaina ke rayuwa ba. Sai bayi biyu daga cikin bayin da suka taho da su suka kimtsa kayan gami da adana su inda ya dace ba tare da sun lalace ba. Samun wuri Gimbiya ta yi ta ja ta tsaya ba tare da ta ci gaba da tafiya ba. Kusan bayi 20 ne tsaye suna jiran sa har sai da Malikat Juwairiya ta ce da ita, "Mu je mana, ya aka yi kika tsaya?" Malikat Juwairiya, ban ga dokuna ba, ko kina nufin bayan su ne za su ɗauke mu a saman kafaɗunsu? Ko kina nufin bayin su ne za su ɗauke mu a saman kafaɗunsu bayan mun shiga cikin wannan mahayar? Mazauni ne da ake ƙirƙirarsa domin sarakuna da attajirai sukan zauna a kansa, sai bayi huɗu ko fiye da haka su ɗauka. Ita mahayar kala biyu ce, akwai wadda daga sama ake sa ganyayyaki ko sanho a yi rufin sama da ita. Ana yi ma rumfar tokara a tsakiya. Yadda rumfar za ta tsaya daidai ko a sa lema, ga duk wanda ya taɓa ganin fim ɗin tarihin Annabi Yusuf to akwai su a ciki. Sanho na nufin buhu, duk da dai a yanayin ana yin na fata, kuma dai yana ɗauke da ma'anoni guda biyu ne, tunda akan zuba kaya a cikin shi. Ana amfani da katako ne a yi shi kamar kejin kaji da ƙofofi guda biyu, kuma yana da ɗan girma tunda yakan ɗauki sama da mutum biyu. Har labule ana sa ma ƙofofinsa. Bahaushe ya ce idan ka daɗe baka ga mutum ba kar ka tambayi bayinsa.
Kar ka tambayi halinsa, ka tambayi lafiyarsa kawai, domin mai hali baya taɓa canza halinsa. Kana zaune da shi a hankali zai bayyanar maka da wannan halin nasa. Ba abin da kike nufi ne yake a raina ba. Gani na yi da kun zo da doki ko raƙumi da yanzu sai a ɗora mahayar a saman dokin su ja, ba sai mun ɗora ko wahalar da wani bawa ba. Ta dakatar da ita, ya isa haka, ba na son ci gaba da sauraron waɗannan zantuttukan naki. Ko kin manta sunansa bawa ne kuma aikinsa kenan? Kai tsaye zan iya cewa an haife sa ne domin kawai ya yi mana bauta. Don haka ki wuce ki hau mu tafi tun kafin ki ɓata min rai. Haka tana ji tana gani ta sa ƙafar da ta shiga cikin mahayar, sannan bayi huɗu suka koma suka kama gefe da gefen suka ɗaga suka tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.